بسم الله الرحمن الرحيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a a 25 ga watan 11, waton Zulƙa'ada kenan, shekarar musulunci, yau hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 6, Jun kenan, miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Yayin da muke babi na 13 wanda yake magana game da jizya da haraji. Mun ji bambancin jizya da kuma haraji. Mun ji jizya ashe abin da ake badawa ne ga ɗaiɗaikun mutane, kowa zai ba da nashi. Ita kuma haraji wanda ake badawa game da amfani na ƙasa wanda ake fitarwa, waton land ko gona ko lambu, shi ake fitar ma haraji, da kuma inda ake ba da kowanensu. Mun yi fasaloli daban-daban a cikin wannan littafi na game da abin da ya shafi harajin, tun kama ga waɗanda ake ba harajin da kuma yadda ake karɓo shi, da kuma muka ji satin da ya gabata yadda malam ya raba mana kashe-kashen ko kuma abubuwan da ake lura da su wajen saka haraji. Shugaba ko wakilin shugaba ga abubuwan da ya kamata ya kula da su a wajen saka haraji domin wa mutane adalci, da waɗanda za a ba harajin idan aka karɓo, da kuma waɗanda za a karɓi harajin gare su, duka dai kowane ɓangare a yi mashi adalci. Yau za mu tashi shafi na 199 a sakin layi na uku kenan. Shafi na 199, sakin layi na abin nan na uku. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce, fa idza taqarrara al-kharaju bima ihtamalathu al-ardu min al-wujuh allati qaddamnaha, ra'a fiha aslaha al-umuri min thalathati awjuh. Idan aka kula da ba da haraji game da abin da ƙasa take fitarwa, to malam ya ce in akan wannan za a fitar da haraji, shugaba ya tsaya akan wannan zai fitar da haraji, to sai ya kula da abubuwa uku. Ahaduha, na farkon su, an yada'ahu ala masahihil ardi, ko dai ya sanya shi gwargwadon kirdadar abin nan faɗin ƙasa. Wannan eka ɗaya ce, eka biyu ce, a ce duk eka ko kuma square meter ga abin da za a biya na haraji.
Per square meter ko per kirda abin nan kadada, shine hectare ko wani abu. Na biyu kuma a kula da yanayin tsire ɗin amfanin gona. Na uku shi kuma gefen percentage, a ce duka idan kai za ka ba da 2%, 3% na amfanin gona. Wannan dai duka hanyoyi ne da ake bi na kwatanta adalci ga dukkan ɓangarorin biyu, da masu basuwa da kuma waɗanda ake ba idan aka karɓa. Malam ya ce fa in wada'ahu ala masa'ihil ardi, in ya sanya shi akan kirdaden ƙasa, kana mu'tabaran bis sanatil hilaliyya. Abinda zai kula da shi shine a shekara ta abin nan lunar calendar wadda ake amfani da ita a shekarar musulunci. Kun gane? Wa in wada'ahu ala masahi zar'i, in kuma ya sanya shi game da amfani na shuka, amfanin gona, to nan kan kana mu'tabaran bis sanar shamsiyya. Abin lura a nan shine shekarar solar calendar zai amfani da ita. Me yake nufi da wannan? In za a sanya haraji, ya ce muna ana in za a kula da per square meter, abin da za a kula da shi shine shekara lunar calendar. In kuma za a yi amfani da consideration na biyu na amfanin gona, za a yi amfani da solar calendar. Me kuka fahimta a wannan? Me yasa aka bambanta shekarun da za a amfani da su? Na'am.
A inda aka yi amfani da kirdada na abin nan ba shi da lokaci illa wannan lokacin shekara.
Eh. Eh.
To amma idan aka yi amfani da amfanin gona lokacin da ake girbi ko kuma lokacin da aka yi ruwa aka abin nan shi sai aka.
Eh. Eh. Masha Allah. Ko ni abin da na fahimta, na duba duka cikin sharhuhuka ba su kawo wannan ba. Abin da yake cewa, ban sani ba ko akwai mai wata fahimta cikin ku nan. In amfani za a yi da amfanin gona, aka ce amfani da solar calendar, za ka ga the whole year round, ko da yanayi ya canza a lokacin misali August, lokacin da ake ruwa ɗin nan ne ake ruwa, lokacin ake ruwa. Kun gane? Bai canzawa. Ko da ya canza kaɗan ne. Amma lunar calendar yana yiwuwa a wani lokaci lokacin amfanin gona ya zo cikin Ramadana, wani lokaci ya zo cikin Shawwal. Kun gane? Yana canzawa. Kamar yanzu na shekaru kusan 5 muna azumi cikin zafi. Ƙila na 'yan shekaru masu zuwa abin zai kama juya har ya zo cikin sanyi, ya koma juyawa a komo lokacin bazara, haka haka. Kun gane? To kun ga in amfanin gona za a amfani da shi, ya ce a kula da solar calendar don ita take tafiya daidai da mi, daidai da lokacin da ake fitar da amfanin gona. Amma in ba haka ba, duk sauran abubuwa na ibada jama'a, duk inda ka sa aka ce shekara shekara a musulunci, ana amfani da lunar calendar. Kun gane ko jama'a ko? Na farko dai ta fi zama abin nan ba ta kai yawan abin, ina ga akwai kwana 11 ko tsakanin solar da abin nan. Don haka in ana maganar idda ta mace, ba ana nufin da solar calendar za a amfani ba, da lunar calendar za a amfani shekarar musulunci. Abin nan idda ta saki ce ko ta abin nan ko ta mutuwa ce, duka dai za a amfani da wannan. In ana magana ta shekara, generally aka ce shekara, to ana nufin wani lunar ake abin nan. Kuma duk abubuwa na shari'a, azumin watan Ramadana, a hawan Arafa, a yin sallah, duka ya ta'allaka akan lunar calendar ba solar calendar ba. Kun gane ko? Jama'a, ina ta faɗin su da turanci, me za mu fassara su da Hausa? In muka ce Gregorian ko kuma abin nan hijiri, wannan wani abu ne wanda kowace tsarin kowace kalanda ta ɗauka, ko ba haka ba? Eh?
Na'am, Ladiya.
Eh?
Ladiya.
Shi ne nace in muka ce miladiya, Kamar da ko ita hijiriya in ta ɗauki, tana iya ta ɗauki wannan Gregorian system, shi wannan na abin nan, ta ɗauki solar calendar. Kuma duk wannan da kuke gani, duk musulunci ya yarda da su fa. Duka abin ga me yake suna, duka ga addini suke. Malumman mu in yanzu ka je zaure da me, duk wannan abubuwan da ake magana na solar da me sun san shi. Kun gane abubuwan da ake koya ma mutane a geography. Idan ka je zaure, in kana da ilimin taurari, za ka iya gane. Idan ka yi tsaye baka san inda gabas take ba, za ka iya gano. Za ka iya gano ina ne gabas da mi da sauransu, kamar da su ma masu wannan ilimin za su iya gano ina ne yamma, ina ne da sauransu. Akwai wannan ilimi. Mun gani ko? Allah ya gaya muna li ta'lamu adada sinina wal hisab. Allah ya sanya wa'annan taurarin domin cikin amfanin su, bayan amfanin da Allah ya faɗa a cikin suratul Mulk na cewa su zama haske, su zama ƙawa ga sama. Mun gane ko? To kuma har wayo cikin amfanin rana da wata, kusan adadin shekaru da kuma ƙirgaya, ƙirga. To don haka duk waɗannan suna a cikin musulunci, ana amfani da suna na gano shekaru da sauran abubuwa daban-daban. To Malam ya ce nan, wa in ja'alahu muqasama kana mu'tabaran bi kamali zar wa tasfiyati. Amma idan aka sa percentage nan, ba shekara ake amfani ba, whether lunar ko solar, abin da za a kula da shi a nan shine a nuna da ƙosawar amfanin gona da kuma kyawun shi. Na kula da percentage ko na kula da abin ga waton girman ƙasa, ya ce to ba halatta a zo a canza, a ƙara harajin ko a rage shi, matuƙar dai abubuwan da aka consideration da aka duba yana nan a kan abin da aka yi aiki da shi. Waton idan ƙasar bata canza ba, amfanin gonar bai canza ba, ana shuka da bata canza ba, to ba za a sake zuwa ba kuma a canza shi. Wannan shine yake nuna muna cewa idan ra'ayin shugaba ya zaunu akan wani policy, matuƙar babu wata buƙata ta canza wannan policy, bai halatta ga wanda yake bayan shi ya zo ya canza. Yanzu yadda ya sa wannan criteria ta haraji, in dai ba wani abu ya canza ba, Malam ya ce ne ya kasance mu'abbadan har abada. Ba ana nufin lalle abin nan ba for life. Abin da ke nufi har abada ya zama doka zaunanniya. Musulunci ƙwarai yana discouraging ɗin idan wani ya zo ya yi wani policy, ya yi wani abu, wani ya zo ya wance kalar da shi wanda babu buƙatar wance kalar da wannan abin. Idan aka ce a yi haka, to ba za a zauna lafiya ba. Kun gani? A lokacin khalifofi, akwai khalifan da ya zo yake ce ma, ina ga Imamu Malik ne. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da musulunci ya zauna, aka yi daular musulunci a Madina. Makka da sauran wurare duk suka zama ƙarƙashin daula ta musulunci, suka musulunta. To kafin sannan Annabi ya gaya masa Sayyidatina Aisha, ya ce laula anna qaumiki hadisi ahadin bil Islam, ya ce ba dan mutanen garin nan ba, ya ke Aisha, ba su daɗe da barin shirka ba suka shigo musulunci, da na rusa Ka'aba na saka ta akan turakun da Annabi Ibrahim ya batta. Kun sai zuba akan turakun Annabi, akwai inda aka ɗan rage saboda lokacin da aka tashi gina ta babu arziki, aka ɗan rage ta nan da kuke gani ake shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda hikima ta iya mulki ya ce ba don haka ba, to amma saboda wasu za su kama cewa ai Annabi komi sai ya canza. Kaga wannan yana cikin hikima ta sanin shugabanci, ana gudun wani lokaci maganganun da za a yi maka ko da wata rana akwai maslaha. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaura, Sayyidina Abubakar ya zo ya ƙaura, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Umar ɗan Abdulaziz. Can cikin daula ta Abbasiyya, a daula ta Umawiyya, daga Abdulmalik ibn Marwan ne lokacin Imamu Malik. Ya kira malamai, cikinsu akwai Imamu Malik, ya ce yana son ya rusa Ka'aba ya gina ta akan turakun Annabi Ibrahim kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya yi, amma don tsoron kada waɗanda ba su daɗe da shiga cikin musulunci ba, kun gane, su ji wani nauyi a cikin zuciyarsu, ya ce to yanzu wannan abin da Annabi yake tunani babu shi, saboda yanzu kowa, wani ma kakan shi ba ma shi ba, kakan shi cikin musulunci aka haife shi. Kun gane ko jama'a ko? Ni Imam Malik ya ce, Imam Malik ce a'a, a dai bata akan haka, kada Ka'aba ta zama wajen wasan sarakuna, tunda dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so abin nan bai yi ba, ka batta a haka nan yadda take, kai zo ya same ta. Dan idan aka yi haka aka rusa ta, shi ma wani zai zo ya ga cewa ai lokacin da Annabi ya batta inda ya batta din tafi ya fi amfani, duk da cewa Annabi Ibrahim ya abin nan, amma dai a maida ta. Wani ya zo shi ma ya koma, sai ya zama lokaci bayan lokaci ana rusa Ka'aba. Ya ce a'a, kada ka aikata, duk da cewa maslaha ce, kada Ka'aba ɗakin Allah ya zama wajen wasan sarakuna, wajen masu mulki. Kun ga wannan ko? To don haka a musulunci a koda yaushe ana discouraging din idan wani ya zo da wani aiki, ana so continuity ake so a hari gaba. Wani ya kawo wannan policy din, matuƙar wannan policy bai da matsala abin nan kai, ko da yana da matsala a zauna a ga ya za a gyara shi. Amma ƙila wani ya zo ya yi shekara 4 ko shekara 8 ya fara wani abin nan, saboda ƙiyayya ko ta siyasa ko ta mi, ka zo ka dakatar. A'a, duba inda kuskure yake ka gyara a ci gaba. Gwamnati ci gaba take yi. Kai ma yadda ka zo da wasu policies, wani in ya zo shi ma ya ci gaba daga inda ka aje. To wannan shine malam yake nufi a nan, cewa matuƙar an sanya wannan criteria ta haraji, in dai ba wata matsala ce ba ta canzawar ƙasa, yanayi na ƙasa, to baya halatta ga wani shugaba ya zo ya canza wannan. Muna tare ko? Da. Malam ce fa in tagayyara suqyaha saqyuha wa masalihuha ila ziyadati aw an-nuqsan fa dhalika darbani. Amma idan yanayin shayarwa wannan amfanin gona ya canza ta ɓangaren ƙaruwa ko raguwa, to ya ce ana samun ta ɓangare biyu. Ɓangare na farko, ahaduhuma, na farkon su, an yakuna hudusu ziyada aw nuqsan bi sababin min jihatihim, ya zamo a production da aka samu na amfanin gona, matsalar daga gefen masu shuka ɗin yake, masu land ɗin. Ka ziyadatin hadasat bi shiqqi anhar aw istinbat miyah, kamar su ƙara buɗa wuraren inda ruwa ke shayarwa. Da wannan rafin ɗan wuri ɗan kaɗan yake shayarwa, yanzu an zo an buɗe wurare da yawa inda ruwan ba za su isa ba. Awin nuqsan, ko rage, hadasa li taqsirin fi imaratihi, ko kuma shi wanda ke yin fitar da production ɗin laifi da gare shi ne, shi ya rage production. Aw udula an huquqin wa maslaha, ko kuma ya duba wata maslaha, ƙila yanzu yana noma a abin nan ƙila buhu 100, ya ga bari ya juya shi zuwa ga wani business daban. Fa yakunu al-kharaj alaihim bi halihi la yuzadu alaihim fihi li ziyadati imaratihim fihi. Don haka ko da ya ƙaru nan ba a ƙara musu, in ya ragu kuma ba a rage musu. Wala yanqusu minhu li nuqsaniha, ba a rage musu saboda laifin wane a nan? Laifin su ne. Wa yu'khadhuna bil imarati li alla yastadima kharabuhu fa yata'attal. Kun gani? Don haka ya ce a matsa musu su ba da harajin nan domin kada Rashin amfani da wannan gonakai ɗin ya ci gaba har a ƙarshe a zo a production ɗin da amfanin a kasa ci gaba. Wabittali ya yi hasara, gwamnati ta yi hasara, mutane da ke amfanuwa a gonar shi sun yi hasara. Wannan me yake nunawa? Yana nuna cewa ashe gwamnati ya kamata ta shigo da in ta ga mutane sun ja baya wajen amfanin gona, wajen noma, ya kamata ta ƙarfafar da su. A yi duk wani abu da za a ba su na incentives na lalle su ci gaba da noma ɗin nan, dan wannan noman da suke ba amfanin kansu suke ba kawai, zai amfane su, zai amfani waɗanda suke abin nan, suke aiki a gonar. Sannan bittali har wa yau income da harajin da gwamnati take samu ta wannan zai ragu. To don haka ashe manomi ba wai kawai ba business in ya faɗi ba shi kawai ya faɗi ba, dukkan al'umma ta faɗi. Haka yana da kyau gwamnati ta yi ƙoƙari. Yanzu kun ga abubuwan nan, misali irin kamfunna munan na arewa, yanzu duk wanda ya fito tun daga ƙasar Funtuwa har zuwa Malumfashi, irin kamfunna na auduga, wasu sassa na Katsina, irin yadda suka rushe da ana noma, ana fitar da auduga, ana abin nan exporting ɗinta, yanzu duk sun rushe. Mutum dubu nawa waɗannan kamfunan za su kwashe? Gwamnati haraji nawa za ta amfana da shi? Amma lokacin da aka samu wani abin nan, wasu ke cewa aka samu man fetur, sai duka aka kau da kai. Abin da zai zaburar da manoma ɗin nan da idan ba su yi ba a duba meye matsala a abin nan nasu, ba a yi ba. Tali mutanen nan da ake zaton su yi aiki, wasu su ne ke shiga cikin kidnappers, wasu su ne ke fashi. Yanzu yanzun nan kafin in zo cikin motata ina sauraren wani abin nan audio, an yi shekara 3 ya fito. Irin 'yan 419 ɗin nan masu abin nan sai su kashe murya su ce wai aljani ne ya bugo maka. Ina kun ji shekarun baya ko? Aljani ne ya bugo maka ka kai ƙur'anai da me hanyoyi dai da dubara. Wa'annan wanda suke abin nan fa a ƙarshe da wanda ya fi su tiryan-tiryan, guda daga cikinsu sociology ya karanta, graduate ne na sociology according to them. Guda geography. Babu aiki. Don haka ba aiki suka ɗauki wannan abu suka iya canza murya, wannan shi murya wani tsoho, bugaggen tsoho, wani shi abin. To kun ga wannan ma mai sauƙi ne suka ɗauka. Ina ga wanda zai ɗauki makami, wannan ta dubara ce za su amfani da ita su ma wannan su baka tsoro, musamman matsoraci kake baka addu'a, yana tsoron aljanu. To kaga duk waɗannan abubuwa ne da gwamnati ya kamata ta yi diversification ɗin da ake cewa ba ta yi ba. An yi sakaci ba ƙarami ba. Yanzu duk an komo ana neman, ana dubin gwamnati saboda noman bai da daraja ko kayi ga dai matsaloli, babu taki, babu, babu, babu. A ƙarshe shi ya shigar da mu da yawa cikin matsalolin economy da muke ciki. Da ba a kula da relying on gwamnati ba irin haka. Manomi babu ruwan shi da harkar gwamnati. Amma yanzu tunda dai ta gwamnatin kawai ake samun kuɗi, ta kwangila da sauransu, noma kowa ya ajiye. Don haka abin da malam yake faɗa a nan, li'alla yastadima kharabuhu fa yu'attal. Domin kada barin production, ya kamata gwamnati ta mi ta faɗakar da masu noma, ta ba su incentives na me su ci gaba da noma ɗin. Kai akwai lokacin da ma idan an gani abin nan sai a sarar muku da haraji da wani abu da ake kawowa, a ba ku subsidy, in taki ne a ba ku subsidy. Yanzu ko takin aka ba da subsidy, waɗanda ba su noman, manoman offices Wanda suke zaune a cikin ofis suke karɓar taki, wanda bai san ma abin da zai yi da taki ba. A tafi dai bitali su manoman ba su amfana ba. Allah ya samu dace. Wa darbu Thani, na biyu, an yakuna hudusu zalika min ghairi jihatihim. Ya zama matsalar da aka samu ta kasance ta gehen ba ta gefen su ba ne. Fa yakunu nuqsan bi shaqqil in shaqqa aw naharin ta'attal. Kama a samu matsala, shine nan masu law suke ce ma act of God ko aiki na Ubangiji, ba mutum ya farar da shi ba. Kamar ƙorama tana kawo ruwa sai ta kwafe, ana samun haka. Me ake ce mai abin nan, ruwa su ragu, mun gane ko? Ko da akwai dam yanzu ya toshe ya zan babu ruwan nan. Kun ga ba matsalar shi mai noman ba ce. Amma in matsala ce ta farko, da yana noma ya kwashi kuɗin ya koma ya kama contract da su, ya bar noma. Kun ga wannan matsalar shi ce, ba matsalar abin nan ba. Malai ce fa in kana sadduhu wa amaluhu mumkinan wajaba alal imami an ya'malahu min baitil mal. Malai ce idan wannan ruwan kamar ruwa yana kawowa a wani gari sai in shakka, sai ya yi wata hanya sai ya kama kai ruwa wani wuri inda ba ma manoma ɗin. To mala ya ce ko kuma ya kwafe. To in yana yiwuwa a yi sat, a yi blocking wannan ruwan, a mai da ruwan inda suke. Mun gane ko? Ko kuma in yaso ne na rafi a yi yaso, mala ya ce wannan zai kasance min baitul mal, daga baitul mal na gwamnati. Kun gane? Ah, sosai kuwa, saboda maslaha ce ta al'umma. Yanzu idan ruwa ya kwafe ko abin nan, in an ka bar noma, suwa za su shan wahala? Kowa da kowa. Ko ba haka ba? Don haka gwamnati sai ta sa kuɗi a yi yason ruwan ƙasa, ko kuma inda ruwa ya yi diversion ya zama bai kawo ma manoma, a tafi a tare ya komo ga hanyar shi wadda yake bi. To duka su ba manoma za su yi ba, saboda is a public for public interest. Gwamnati a baitul mali, a treasury na gwamnati za a yi. Ba cewa za a yi su tara kuɗi su abin. Kun ga kenan kamar wannan ruwan da ake cewa ya son ina ne can abin da nan ruwan kogi ɗin nan. Eh? Ofa abin nan, ashe cikin aljihun gwamnati za a yi. Idan aka yi, kun ga duka harajin da za a samu wannan gwamnati ta karɓa. Amma ba su masu noman za su yi ba. Gwamnati za ta yi, aikin gwamnati ne. Shine malam ke faɗa. Ya ce min sahamil masalihi, daga cikin aiki a kaso wanda ake ajiye ma gwamnati, wanda dai da kake ji ana cewa capital expenditure. Kun gane ko? Cikinsu za a yi. Sahamil masali, kuɗin da aka fitar don aikin na interest na jama'a, ba na ciyarwa ba, ba na yau na tafiyar da day to day activities ba, shi me ake ce mashi? Recurrent ko? To ba cikin shi za a yi ba. Fi sahamil masalihi, na aiki babba na al'umma, ciki za a ɗauka a je a yi yason ruwan abin nan, ko kuma inda ruwa ya yi diversion a koma mai da shi hanyar shi. Malam ce wal kharaju saqit anhu ma lam ya'mal. Kun gane ko? Nan kuma ba za a ci gaba da karɓa haraji gare su ba. Ya faɗi sai lokacin da aka gyara wannan. Saboda a nan ba su da wani abu da za su yi. Ƙila ma mutum ko da zai yi rijiya ce zai gina da kanshi, ko ya samu dai wasu hanyoyin da zai kawo ruwa. Ba wannan ruwa na jama'a gaba ɗaya zai yi amfani da shi ba. Wa in lam yakun amaluhu fa kharaju tilka al-ardu saqitin an ahliha idza udima al-intifa'u biha. In ya zama aka kasa amfani da wannan ƙasa, to daga yanzu babu kuma wani haraji da za su rinƙa kawowa. Fa in amkana al-intifa'u biha min ghairi zira'a kama sa'idin aw mura'in jaza an yasta'nifa wada kharajin alaiha.
Kasa ta yi providing ɗin ruwa gare su. To yanzu idan ana iya juyar da waɗannan wuraren land ɗin a yi wani amfani da su wanda ba noma ba. Kun gane ko jama'a ko? Kamar noma shine nan ya faɗi abin nan, ko kuma kiyo, ya zama wajen kiyo ne. To ya halatta a saka haraji, amma kuma ba wancan haraji ba, sai a zo a zauna a gani. Wa'annan da suke kiwo a wannan wurin, ƙila shanu ne suke kiwo, duk da cewa babu ruwa, amma dai ruwa sun ƙwafe, amma har yanzu idan aka yi ruwan sama wasu wurare suna aje ruwa kuma ciyawa tana fitowa. To kun ga bai ɗai da ainihin ana noman shinkafa a wurin. Sai a dawo a gani, shine an yasta'anifa, sai a dawo a zauna a ga irin harajin masu kiwo a wurin ko masu farauta, a gani wani irin haraji za a saka musu a wurin. Kai kan dai ta kowane ɓangare gwamnati ba za ta yi hasara ba, amma sai in an duba wurin ana iya yin kiwo a wurin. Ashe kenan ko su waɗannan abubuwan nan da ake magana na Fulani, da ake cewa a zagaye wani wuri da abin nan, waɗannan wanda suke saboda ƙiyayya da rashin sanin abin nan, da hasada ta mutanen mu, wannan abin dukka ƙasa za ta amfana. Su dai wannan masu kiwo ɗin nan, kamar da muke ji, idan shanunsu ko abubuwan kiwonsu, dabbobinsu suna wuri ɗaya, aka ta abin nan nasu wuri ɗaya, sun fi amfani, naman su ya zama lafiyayyen nama, samar da madara mai kyau, bisa ga a ce tun daga nan ƙasar arewa a kora shanu har a kai kudu ana ta yawo. Wani abinci ta ci wanda za ta abin nan, za ta yi wannan yawo duk zai zube. Ko ba haka ba? Ai ma kun gani ko daga kiwon kajin turawa, ko ba haka ba? Wanda ya fi amfani da kajin turawa da wannan kajin namu wanda suke ta yawo sai abin da suka tsinta. Kajin turawa cikin wata 6 sai ka abin nan ka gama. To ina ma ya kai wata 6? To amma wannan sai ta yi wata 6, wata 7, kuma ba ta kai na wancan ba. Sannan har wa yau idan aka taskace su, za a yi musu makaranta. Wannan kashin dabbobi ɗin nan zai zama taki. Kai ga amfani da yawa, ga security za a samu, ga abubuwa da yawa. Amma kuma Allah ya sauka. To shine nan malam yake cewa al'an walaysat kal ardil mawat allati la yajuzu an yuda ala masailiha wa mara'iha kharaj, la'anna hadhihi al-ardu mamlukatun wa ardul mawat mubaha. Yace amma ba kamar ƙasa wadda mutum ya ɗauki virgin land ya raya ta ba, saboda ita wannan ƙasar wadda ake noma hakkin gwamnati ne, ita kuma wancan virgin land mutum shi da kanshi ya je ya raya ta. To don haka ba ɗaya suke ba. Amma ziyadatu allati ahdathaha Allah ta'ala faka anharin hafaraha as-sailu wa sarat al-ardu biha sa'ihatin ba'da an kanat tusqa bi'ala, fa in kana hadha aridan la yuthaqu bidawamihi lam yajuz an yuzada fil kharaji, wa in wusiqa bidawamihi ra'a al-imam fihi al-maslaha li arbab ad-diya'i wa ahli al-fai'i wa ahmila fi ziyadati aw al-mutarakati bima yakunu adlan bayna al-fariqayn. Masha Allah. Mala ya ce to wancan idan ya kasance ƙaruwar da aka samu ta arziki, abin da Allah ya farar ne, yanzu faruwar da aka samu kun ga wancan ta raguwa ce, ko ba haka ba? Marmaro ko kuma rafi ya kwafe ko dam ya toshe ya zama ƙasa ta mashi, wato wannan ƙaruwa sai ta zama alheri ne. Ƙila teku ce ta abin nan ta ɓarkewa a wani wuri sai ta riƙa kai ma mutane ruwa. Kun gane? Shine a hadasa Allah wadda Allah ya farar. Ya ce Ba ruwa na zuwa sai yadda suka yi da ruwan. Malam ya ce to nan har wa yau Imam shugaba zai duba, shin wannan ci gaban da aka samu zai dawwama ko kuma ambaliya ce an ka samu wadda ba kowace shekara ba ce? Kun san ko ambaliya wani lokaci tana amfani ga wasu. In ambaliya ce wadda ta zo once kila a cikin shekara 30, to tsarin harajin da ake karɓa gare su bai canzawa. Amma in ruwan ya zo, ai abin nan teku ce ta ɓangale ta kawo ruwa da kun ga ba a zaton a nan wuri kusa ya kwafe, ko ba haka ba, to sai a dawo a canza tsarin haraji. Kila kun gane abin da ya gani ko? In ɗan lokaci ne, ba accident ne kawai abin ya zo, to harajin suna nan yadda aka tsara musu. Amma in ya zama a'a, wannan abu ne ya faro kuma in positive, kun gane, amfani ne aka samu kuma zai ci gaba da ɗorewa akan haka, kamar da experts za su tabbatar da cewa ai wannan ruwan ai daga ruwan wuri kaza ne, kuma ɓallewar da ya yi abin nan, magana cewa ruwan ya jaye yanzu ba lokacin jayewa shi abin nan, tekun ta ƙara sa ruwa ya abin nan ya ƙara shiga cikin wurare inda mutane manoma za su amfani da wannan ruwan. To shi kenan sai a canza tsarin haraji. Waɗanda ake kula da wajen harajin su ƙila suna ba da 1 over 20, to yanzu ko jama'a ko abin da ya kama da haka shine malam yake faɗa a nan. Ina ganin sai mu dakata a nan, sai mu bi karatun a hankali, mu gano yadda abubuwan suke tafiya, ba dole sai mun yi sauri ba. Abin da ni faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ji ko? Na ɗaya, na farko mu ci gaba da addu'a. Gaskiya wannan ƙasar muna buƙatar addu'a a kowane lokaci. Muna cikin hatsura daban-daban, ga matsala ta security, ga matsala ta talauci, ga matsaloli daban-daban. Mu koma ma Allah, mu tuban ma Allah, mu kai kukanmu ga Allah. Allah shi zai yaye muna halin da muke ciki na halin ƙaƙanikayi. Mu sani cewa a wannan ƙasar tun lokacin da kai kafin ma a ba da 'yancin kai, addu'a take riƙe da ita, kuma addu'a take tafiya da ita, kuma addu'a za ta ci gaba da riƙe ta da ikon Allah. Kowane lokaci na canjin mulki da irin jarabawar da yake zuwa, da irin jarabawar da take zuwa tare da shi. Amma idan aka ci gaba da addu'a sai Allah ya yi maganin abin da ma ba a zato. Mu duba lokacin Babangida, irin yadda ƙasa ta zo kamar ta ɓare, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo agajin shi. Lokacin Abacha haka Allah ya kawo agajin shi. Mun gani Allah yana da hikima ta kawo canji yadda lokacin da ya ga dama wanda mutum bai ma yi tunanin ta haka ba. Shi Allah yana da hanyoyin da yake kawo gyara. A zo abin nan harkokin siyasa ɗin nan aka dawo dimokuraɗiyya. Duk aka tashi zaɓe, mutane hannunsu ga ƙirji ana ganin ya zaɓen nan zai kasance. Akwai fa tashin hankali, akwai fitina. Ko ba haka ba? Haka aka yi zaɓen nan a 2015. A tsorace, kowa yana ganin cewa abin nan ba zai taɓa yiwuwa ba, amma dai mu yi. Waye zaton cewa 2015 ko da an ci zaɓe za a ba da? Aka zo 2019 ko shi da irin yanayin da ya zo da shi. Yanzu muna fuskantar 2023, ko shi da nashi fitintinu, da nashi fitintinu daban-daban. Fitina ta waɗannan waɗanda muke zama da su, mun ga irin yadda wautarsu da rashin sanin ya kamata ɗinsu da rashin kara ɗinsu ya bayyana. Kuma Allah ya gaya mana cewa ma tukhfi sudurihim qad badatil baghdha'u min afwahihim. Ƙiyayya ta bayyana ga bakinsu abubuwan da suke bayyana. Allah ya ce mana wa ma tukhfi suduruhum akbar. Abinda zuciyoyinsu yake ɓoyewa wallahi yafi abin da suke bayyanawa. Manufa.
Manufofinsu a kanmu ya fi abubuwan da suke bayyanawa. Amma dai mu muna da Allah. Na farko mun dogara ga Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Bayan haka mu nuna ma Allah, Allah ya tabbata cewa lalle mu dogara mu ga Allah ta gaskiya ce, ba tawakul ne muke ba, tawakkul ne muke da shi, ba tawakul ba, ba sakaci ba. Mu tashi mu yi abin da ya kamata. Wannan shi zai kawo magana ta biyu ta maganar voters abin ga PVC. Don haka mu nace da addu'a. Wannan zaɓuɓɓuka, ya Allah ka zaɓa muna mafi alkhairi. Ko da yaushe ba wanda kake so ba fa, mafi alkhairi. Ni ɗin ina da wanda nake so in gaya muku. Amma addu'a ta kowane lokaci Allah zaɓa muna mafi alkhairi. Na Allah ya gaya mana cewa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ba abin da kake so ba, abin da Allah yake gani ya fi dacewa. Kuma duk abin da Allah ya shi ya zama daidai. Don haka mu ci gaba da roƙon Allah ya tabbatar muna da alkhairi. Allah ya zaɓa muna shugabanni tun daga mataki na ƙasa har sama. In ka yi haka sai ka tashi ka bi ma addu'arka da abin da ya kamata. Kana neman arziki aka ce ka roƙi Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya zauna gida ne yana cewa Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, ya Allah ka azurta ni, ya Allah ka azurta ni, tare da sanin cewa ya san sama ba ta ruwan zinari da ruwan azurfa, sai ya fita ya samu. To don haka kai ma shugabancin nan da kake roƙo, Allah ya ba mu shugaba na ƙwarai, Allah ya yi mana jagora ga wannan harkar mulki, Allah ya sa wannan zaɓen shugabannin da za mu zaɓa, Allah ya ba mu na ƙwarai. Me gudunmuwar da ka yi? Kakkai kwancinka, wai kai addu'a kawai za ka yi. Sai ka tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zaman shi a Madina ba, a Makka. Ya ce, ya Ubangiji, ka san waɗannan azzaluman sun fi ƙarfi na, ya Ubangiji ka taimake ni, ya Allah bari in rufe ido na in samu kaina a Makka. Wallahi Annabi bai haka ba. Sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam me yayi, me matakin da ya ɗauka? Yayi planning. Abubakar, za mu yi tafiya, za mu yi hijira da kai. Ya gaya masa yana Abubakar, babban abokin shi, surukin shi, wanda ya fi aminta da shi da kowa, ya gaya mashi. Ya nemi cewa za mu yi tafiya, Annabi ya yarda mashi. Aka samu wani aka yi ƙulla contract da shi na ya gwada musu hanya, ya kawo musu abin hawa da za su bi hanya su kai kansu har su isa abin nan. Duka is part of planning fa. Wadda ma za ta kai musu abinci sai da aka shirya da lokacin da za ta kai abinci, da yadda za ta yi kai abinci. Sannan shi ma abincin, duk da yake ana cikin tsananin talauci fa, amma sai da aka yi providing ɗin abincin na wanda zai ishe su kwanakin da za su yi su ɓoye, abin nan, transition period ko transit period, ko ba haka ba, waɗannan zaman da za su yi cikin kogo har abubuwa su lafa a ɗoka ai sun wuce. Duka sai da aka yi planning. Tashin farko kayan abin nan sai da Annabi ya amfani da cewa alharbu khud'a, yaƙi ɗan zamba ne, an kai musu dodorido. Annabi ya ce, ya kai Aliyu, ka kwanta kan shimfiɗa ta, mu tsaye da sunan su, ko da suke ahamuwa suna zaton suna tsare. Mun gane? Mu kuma mun yi nisa. Tunda da sun zo suka ga Annabi bai kan wannan abin nan, hita za su yi, za su cin mashi. Amma yanzu hankalinsu ya kwanta, kamar yanzu mutum ne ka zo kana bin shi bashi, an ka ce ma yana cikin gida. Kujera ɗaya za ka samu ka jira kawai lokacin fitowar shi aiki ya yi. Duk wasu ɗan WhatsApp da kake da su can, in WhatsApp kake, in Qur'ani ka karanta, ka karanta, kai dai kana kai babban kamu. To irin shi ne sun kai, suna ga sun yi babban kamu. To duk sai da Annabi ya shirya shi fa. Annabi bai rutsa ido bai ce, ya Allah, kan gwada min yanzu nan in ji kaina Madina. Kai ku ka san Annabi, wallahi Allah bai wani halitta wanda Allah ke so ba irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai mashi haka nan ba fa. Ba aiko mala'ika Jibrilu ya ce ɗauke shi ba. Wallahi sai da ya sha wahala. Sai da an kai ta kwanaki.
A yada zango nan, a yada zango nan. Kai in ka taɓa zuwa Makka, kai ka ga nisan Makka zuwa Madina. Ina ga kai wajen kilomita 400 zuwa 500 kila ko? Ƙasa suka je. Ƙasa. To yanzu kai da kana ma gulma, kana ƙarya, kana hasada, sannan kuma kawai ka kamta roƙon Allah ya ce wai kuma ka tashi ka ce baka yankan kati, kuma Allah ya taimake ka. Da kai da annabi wa Allah ya fi so? Don haka magana ta biyu shine mu tashi tsaye. Matakin farko da za mu iya kai a matsayinka ordinary average ɗan Najeriya, yaƙin farko da za ka wa kanka, ka je ka yanki kati. Duk wahalar da take ciki, in ka ce wai taro, so da yawa mutane ke kira na, "Malam, wallahi," wa mutane suna ganin kamar in kai nasiha kamar kai ma abin da musamman da malam da kai duk ɗan ƙasa ne. Sai wani ya bugo ma, "Wallahi malam, ban iya tsayawa cikin taron nan." Wai kamar kai yake wa fa. Duk ni da kai duk ɗaya muke. Kila ma kafi ni in an ka samu gwamnatin ƙwarai, kafi ni amfana dan kai kwangila kai, ni ban kwangila. Duk da cewa zan fara. Ko ba haka ba? Kun gane jama'a ko? To don haka in yadda kake ganin baka ibin layin su ma Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Kamar da zaka zauna cikin rana ka abin, su ma suna da jiki da tsoka. Yadda kake jin wahala wajen ka tsaya ka bi layin nan, su ma haka suke, amma suka yi haƙuri. Kai dan mi baka abin nan? Musulmi aka sani da cijewa da naci. Don haka jama'a, gaskiya mu tashi tsaye. Wallahi mutanen da muke tare da su sun fi mu naci. Sun fi mu naci ga abu in suna son su abin nan nashi. In shi ne kake gani da yawa bayan abin gan da suke yi, nepotism ake kiran shi da mi da sauransu da suke yi, still suna da ƙoƙarin fa. Ban yadda da cewa sun hi mu ƙwaƙwalwa ba, ƙarya ne. Abin da suka fi mu naci. Kai da ka zo ka yi ɗaya biyu, ka yi trying ɗaya biyu, shikenan. Ni kan wanda ke karanta Alƙur'ani yana da hasken sallah, wallahi ba su yi mu ƙoƙari ba. Kuma mu mun yi karatu da su, na karantar da su. Ba wani extraordinary ƙwaƙwalwa gare su, mun hi su ma hasken abin da don saboda mahi yawa sun hi mu 'yan iska. Shi kuma ɗan iska bai cika zama mai ƙoƙari ba saboda abubuwa suna ɗauke mashi abin nan, ko ba haka ba? Amma yara za ka samu wani mahaddacin Ƙur'ani ne ko da yake zuwa jami'a. Amma abin da suka fi mu naci, naci. To don haka mu nace mu samu wannan voters card saboda Allah. Mu wa kanmu yaƙi. In siyasa ta zo wannan, ka yi iyakacin ƙoƙarin, kana da hujja wajen Allah, ka yi iyakacin ƙoƙarin ka. In an canza ko abin nan ko an rinjaye ka, wannan annabi yake cewa Allah ga abin da nake iya yi, kada ka riƙe ni da abin da ya fi ƙarfi na. Magana ta uku ita ma tana alaƙa da ta biyu, ta zaɓe. Kun ga yadda suke tare suke. Zaɓe, in ka zo zaɓe bayan ka yi addu'a, kai ma ka yi iyakacin ƙoƙarinka na wa za ka zaɓa a dukkan kujerun gaba ɗayansu. Ba ka san gaibu ba, amma Allah ya baka hankali. Hankali da Allah ya baka na gano mutumin kirki da wanda bai da kirki, ko kuma tsakanin wanga da wannan wanda ya fi zama abin nan. Shi wannan fa is a natural ne fa, fidiriya ce. Kun san akwai abubuwan da is nature ce Allah ya samu ɗan adam ko? Yanzu sanin daidai, mai tsakanin bambanta da daidai da abin da ba daidai ba, wannan cikin jininka ne Allah ya saka shi. Ba wai kana buƙatar sai wani ya ce maka daidai ba. Yanzu a dukkan addinai babu addinin da ya yarda da zalunci. Don haka za a gano sanin daidai